إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
يومنا هدو قوة الربيع الأول، hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 17 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Minhajul Muslim. Wannan shine karatunmu na 27. To muna cikin alfaslu thani ashar, faslin da yake bayani game da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ga halittar shi da kuma ƙaddaran Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kawo dalilai na Alƙur'ani mai girma waɗanda suke yin nuni akan cewa duk abin da kaga yana faruwa Allah ya hukunta shi, kuma duk abin da kaga yana faruwa to Allah ne ya kaddara shi. Kuma wajibi ne musulmi ya yi imani da haka, saboda mi Allah ne ya ba da labari. Na biyu, malam ya ce ikhbaru rasuli sallallahu alaihi wasallam an dalik, ba da labarin manzon Allah ira da amincin Allah su kara tabbata gare shi daga wannan, fi qaulihi, a cikin maganar shi da ya ce inna ahadakum, lalle ɗaya daga cikinku, yujma'u khalquhu, ana tattara halittar shi, fi batni ummihi, a cikin cikin mahaifiyar shi, 40 yawman, tsawon kwana 40, nutfa, yana matsayin wato nutfa, ɗigo, yana nan ɗigon shi cikin kwana 40 tun daga ranar da ya shiga mahaifa. Ruwan ɗa namiji yana nan cikin jikin ɗiya mace tsawon kwana 40, sai ya cika kwana 40 sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya canza shi daga wannan ruwa ɗin zuwa wani abu. Thumma yakunu alaqatan, sa'an nan ya zamanto jini dunkulalle, jini mulmulalle, gundarin jini. Allah ta'ala zai canza ruwan ya maida shi mi, ya maida shi jini da ikon Allah subhanahu wataala, dan a nuna ma inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan komi. Mitla zalika, kamar wancan, ma'ana kamar yanda wato ruwa ya kwana 40, to daga kwana 40 kuma zuwa da ɗaya har zuwa kwana 80, Allah ta'ala zai maida yana nan jini. In ba Allah ba yake iya wannan? Ka canza abu da ikonka ka maida ya wani abu daban, kasan sai Allah. Mu kaga wannan gaibu ne, gaibu ne. Gaba na Allah ya ba da labari, ba wanda ya san yaya ake yi, sai da Allah ya ba mu labari ko. To gashi ma'aikin shi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, sa'an nan ya zamanto tsoka kamar haka. Saboda mun samu 40 nawa? Mun samu 40 uku, kwana nawa kenan? Kwana 120. To a cikin waɗannan kwanaki 120 ake tattara halittan kowa a cikinmu. Ma'ana halittan mutum tana cika ne a cikin kwana 120. Cikin wata nawa kenan? Ha? Wata 4. A cikin wata 4 Allah subhanahu wataala ke tattara halittanmu. Daga nan bayan Allah subhanahu wataala ya mai da wannan jinin tsoka, mudgha shine tsokar da mai nama zai yanka ma ka daga yaji ka ci, shi ake ce ma mudgha.
Ma yamdaghuhu al-madhighu, abin da mai tamna nama yake tamnawa, tsokan nama. Haka za ka komawa a cikin cikin mahaifiyarka, ka koma kamar tsokan nama. Na Allah subhanahu wataala ya mai da wannan tsokar ƙashi, sannan Allah ta'ala ya lulluɓe wannan ƙashin da tsoka. Sannan Allah subhanahu wataala ya halicci abin da yake so ya halitta daga wannan abin da Allah ya ta juya shi, daga kaza zuwa kaza zuwa kaza. Thumma anshanahu khalqan akhar. Allah ya ce sa'an nan mu halicce shi wata halitta ta daban. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma yursilu ilayhi al-malaku, ko thumma yursalu ilayhi al-malaku, sa'an nan a aika mala'ika zuwa gare shi, zuwa ga shi halittan da Allah subhanahu wata'ala zai halitta. Fayanfakhu fihi ruh, sai mala'ika ya yi busa rai a cikin shi. Muna ganewa ko? Sai mala'ika ya busa rai a cikin wannan abin da ya koma tsoka, ya koma kashi, aka lulluɓe shi da tsoka. Sai Allah ta'ala ya ce mala'ika ka busa rai cikin shi. Wa yu'maru, kuma sai a umarce shi bi arba'i kalimatin, da kalmomi guda huɗu. Ma'ana wa ake umarni? Mala'ikan ake umarni da rubuta kalmomi guda huɗu waɗanda suka shafi wannan da za a halitta ɗin. Bi katbi rizqihi, da rubuta arzikin shi. Muna ganewa ko? Dukkan abin da mutum zai rayu da shi na ci da sha, na sutura, na harakoki, na zuwa da dawowa, na shakan iska mai zafi, mai sanyi, rani, damuna, duk wani abu da ya shafi arziki, duk mala'ika za ya rubutawa. Allah ta'ala zai cewa dama wannan arzikin shi kaza ne, ka rubuta mishi. Dama yana rubuce a cikin Lauhul Mahfuz, dama rubuce ki duk abin da za ka ci, kuɗin da za su taɓa hannunka, naka da wanda ba naka ba, duk an rubuta. Da kuɗin da naka ne ba za su zo hannunka ba. Kasa akwai kuɗin da ba naka ba, naka ne amma ba za ka taɓa su ba. To ya za ka yi ka taɓa sun yawa, na kai na taɓa su. Iya tsakanin gare su kallo kawai. Akwatin kuɗi guda 10 duk naka ne. Kaga sai dai a buɗa ma ka ga lalle haka ne, ka sa a kilga. Haka yana taɓawa, amma kuma naka ne. To duka kaddara ce ta Allah. Allah ya ce naka ne amma kakka taɓa su. To naka ba za ka taɓa ba. Da abin da za ka ci kowane iri ne, mai daɗi ne, mai ɗaci ne, mai yami ne, mai zaƙi ne, mai gishiri ne, duk abin da za ka ci da ruwan da za ka sha, lita nawa za ka sha, duka an tsara maka. In lemu ne haka nan, in kofin shayi ne guda nawa za ka sha, in ledan madara ce kwara nawa za ka tsotsawa, duka duk abin da ya shafi arzikinka da an rubuta maka. Ba za ka ƙara ba, ba za ka rage ba. Yadda Allah subhanahu wataala ya tsara maka haka za ka bin wannan tsari na Allah. Wa ajali, da kuma ajalin shi a rubuta mashi. Mai minti nawa ne, mai awa nawa ne, mai kwana nawa ne, mai sati nawa, mai wata nawa, mai shekara nawa, duk za a rubuta. Lokacin rayuwarka kenan. Likulli ummatin ajal, kowane mutum yana da ajalin shi. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta ma wata rai idan ajalinta ya zo. Idan ajali ya zo kuma shikenan sai a tai wurin Allah. To a ta ajalinka da rubuta ma a ina za ka mutu, a ɗakinka, a filin gidanka, a masallacin unguwarku, a masallacin unguwarsu, a cikin mota bige ka za a yi, wa za a bige ka, duka Allah ya rubuta. Mota ce ko babur ne za a bige ka, wani irin ciwo za ka yi ka mutu, a haka nan salin alin za a zuwa iske gawa ka kawai, duka sai an rubuta. Kuma dama rubuce yake cikin Lahul Mahfuz, kamar yadda za mu ganin hadisi nan gaba wanda yake bayanin haka. Wa amalihi, da kuma aikin mutum da a rubuta.
Dukkan abin da mutum zai aikatawa, mai kyawu ko mara kyawu, duka Allah subhanahu wataala zai ce mala'ika ka rubuta mashi abin shi. To aikin da za ka yi, za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi zakka, za ka yi aikin haji, za ka yi umra, za ka yi ladabi da biyayya ga iyayenka, za ka kyautata masu, zamantakewarka da makwabtanka, duka mai kyawu za ka yi ko mara kyawu, duk sai an rubuta. Duk wanda za ka yi kuma akan wannan tsarin da aka rubuta nan za ka taba wannan tsarin, ba za ka ƙara ba za ka rage ba. To abin da za ka yi, da kai mai yawan zikirin Allah ne, a ba mai yawan ambatan Allah ba ne, mai yawan zage-zage ne, duk za a rubuta. Kai banda ɗan banza, ɗan iska, shege, babu komai cikin bakinka, duk sai an rubuta. Duk abin da za ka aikatawa da wanda za ka faɗi duka. A kai mai yawan cewa Allahu akbar ne, subhanallah walhamdulillah la haula wala quwwata illa ilaha illallah, shine bakinka, abin da kake yawan faɗi kenan. Mai yawan sallolin farilla ne da sallolin nafila, duk za a rubuta. Mai yawan karatun alkur'ani ne, mai yawan neman ilimi ne, aikin kenan baka kosawa, duk sai an rubuta. Wa shaqiyyin, kuma a rubuta tababbe ne. Wannan halittar da ka busa mare tababbiya ce, ba ita ba arziki, yan wuta ce, domin za ta rayu akan kafirci kuma ta mutu akan kafirci. Aw sa'idin, ko kuma mai arziki, shine mai ba da gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wanda ya ba da gaskiya ga Allah shine mai arziki, shine mai farin ciki, shine mai jin daɗi. Babu jin daɗin da ya kai a ce kai bawan Allah ne kuma kana bauta Allah ɗin gadan-gadan. Babu abin da ya kai wannan abin daɗi. Duk wani daɗi in babu bauta Allah ciki wahala ce. Zahirinta daɗi ne amma batini wahala ce. Saboda haka jin daɗi shine ka yi sallah, ka yi salati, ka yi azumi, ka so Allah, ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka so alqur'ani mai girma, shine jin daɗi. To duk za a rubuta waɗannan abubuwa guda huɗu: a rubuta arziki, a rubuta ajali, a rubuta aiki, kuma a rubuta cikawa shi, zai cikawa da kyau koko zai cikawa da ainihin rishin kyau, duk za a rubuta mashi. Fa wallazi la ilaha ghairu, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to na rantse da Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Kawo manzo Allah yana rantsuwa, amma da wa yake rantsewa? Da Allah subhanahu wataala. To bai dace musulmi ya rantsuwa da wani Allah ba. Bai dace musulmi na rantsewa da tarnatsa ba. Bai dace ba kana rantsewa da kwaron kwaci ba, ko da arade ba, ko da rawanin sarkin garin, ko da kushewar kakakka. Yawwa, ko mutum ya ce na rantse da nonon uwata. Duk wannan baya da kyawu, nau'i ne na kafirce ma Allah subhanahu wataala. Allah ya kiyaye. Saboda haka in za ka yi rantsuwa ka ce wallahi na rantse da Allah, da Hausa shi kenan kawai, na rantse da Allah kawai. To mutane gani suke kaman rantsuwa da Allah ba abin da za a samun ka, amma tarnatsa in ana ruwa sai ta faɗo ma. Ke sa wannan ka ce ka rantse da Allah ba ya, amma an ka ce tarnatsa kawai to sai ya bari. Shi ta to tsaya tsaya shi kenan, musamman ma cikin damuna ne. Kuma duk wanda yake rantsewa da ita, saboda yadda wato muka jarrabu da wani Allah ba Allah ba, muke tsananin son wani Allah ba Allah ba. Duk wanda ya ta rantsoyi ko ga rani ko ga abin nan ko ga sanyi, ya yi ta rantsuwa da arada da kwaran kwati, da damuna ta sai ta tunowa. In ana nan rugugugum sai dibin shine ake nufi, faɗo mai zati, sai mutum ya dawo ya tara su da yawa fa. Wani yana cikin daki zaka ga ya hito daga cikin daki ya koma cikin mutane, kar ta faɗo mai shi kadai, ta faɗo mai cikin mutane. Ita kuma Allah subhanahu wataala yana samun wanda ya ga dama da ita ne. Allah ta'ala yana jarraba wanda ya ga dama da ita, ta faɗo ma wanda Allah ya so kawai, ba wanda ya rance da ita ba, domin ita ma baiwa Allah ce, ba ta ma san kai ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
Inna ahadakum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ɗayan ku la ya'malu, lalle yana yin aiki, bi amali ahli jannati, da irin aikin yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha, har sai ya kasance babu abin da ke tsakanin shi da aljanna illa zira'un, sai dai kamu ɗaya kawai. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai littafin da aka rubuta mai ya gabata akan shi. Fa ya'malu bi amali ahli nari, sai ya aiki irin na yan wuta, fa yadkhuluha, sai ya shiga wuta. Haka ne ko? Ma'ana mutum yana iya tashi yana ta aiki, yana ta aiki, yana ta ƙoƙari, sai ƙarshen rayuwar shi sai ya kasance babu abin da ya rage da mutuwar shi sai wasu 'yan shekaru ko wasu 'yan kwanaki ko watanni, kawai sai ga mutum ya birkici, ya lalace, ya yi watsi da ibada, ya watsi da tauhidi, ya koma mushriki, ya koma arni. Shikenan sai ya koma yana aiki irin nawa? Irin na 'yan wuta. To wanda ya mutu kuma yana aiki irin na 'yan wuta, ina zaya? Wuta zaya. Allah ya kiyaye. Wa inna ahadakum, lalle ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli nari, lalle zaka same shi yana ta aiki da irin aikin 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, sai ya kasance tsakanin shi da ita babu wani abu face kamu guda, ma'ana ɗan lokaci kaɗan ya rage mai rabu da duniya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya gabata akan shi. Fa ya'malu bi amali ahli aljannati, sai aiki irin na yan aljanna, fa yadkhuluha, sai ya shige ta. Wannan hadisi mahallin shahida a cikin ya shine daidai nan wurin, ko kuma gaba ɗayan hadisin duka yana magana ne game da ƙaddaran Allah subhanahu wataala da kuma hukuncin Allah a kanmu. Saboda wannan ɗaya daga cikin hadisai da waɗanda suke bayyana mana hukuncin Allah da kuma ƙaddaran Allah subhanahu wataala. Kuma kullum mutum ya ta roƙon Allah tabbata, kullum mutum ya ta roƙon Allah ta'ala cikawa da imani. Kan mutum ya saki jikin shi, kan mutum ya ga ya ishi kan shi, kan mutum ya ga shi kadai yana iyawa. Aiki ne wanda yaƙi ne kake da kai da wa, da kai da shedan ba. Kuma shedan ya fi ka ƙarfi, saboda shi kawai rayuwar shi don ya hana ka ka bauta ma Allah ne. Kai kuma rayuwarka ba kama damu da shi ba, wani lokaci ma mantawa kake da shi, shi kuma ba yadda za a yi mance da kai. Shi kullum kullum, hatta ko ma mi za kai ko ibadar za kai, ya yi hana ka, ya ce ka bari, ka ki bari ko, to sai ya ɗebi rabon shi a ciki. Muna ganewa? Sai ya ɗebi rabon shi. Kana jifa wani mutum ne aka ce makaho ne, ba ya gani, amma kowace sallah aka kira daga gidan shi haka ke tawa ya faɗi ya tashi sai ya zo masallaci. Ibada kenan, kowane lokaci haka yake. Ran nan sai wani yaro ya ce, baba, bari in zage kama hannunka in kai ka masallaci. Ya ce, ka yaro, na gode. Ya kama shi yana kai shi, yana kai shi. Wata rana ya kawo shi gida, ashe shi shedan wannan haɗuwar da yake yana tashi ba jin daɗin ta, saboda lada yake samu. Ran nan ya ma shedan ya ma yaro godiya, sai ya ce, tsoho, ni ba yaro ba ne, shedan ne ni. Yace na hito maka haka ne saboda in sa ka zanki rage lada. Yanzu ka ga ba ka shan wahala da na taho da kai daga gida kawai sai masallaci. Amma da can ka faɗi ka tashi ka bige nan wani wuri ka yi tuntuɓe har jini ya hito, kana samun lada. Ni kuma ina jin haushi, na ce yau bari in hito a matsayina na yaro kawai in kama ka. Kaga ni ina ganin hanya, kai ba ka gani, zan kai ka masallaci lafiya, kuma an kare sallah ma mai doka. Kenan kenan ma kaga bai hana yi sallah ba. Yawwa. To amma duk wani abu da zaka samu kuma na sakamakon tafiyarka ko natsuwarka duk sai ya shiga ciki ya hana ka. Ka yi sallan amma maimakon ka samu lada 100, Sai ga shi ko lada ɗaya ka rage ko 99 ka samu ɗari ba ɗaya, in dai da dalilin shi ne ka rasa, daɗi yake shi ya zaka ya asara. To kaga fada ne kake da kai da shaidan, dole fada ba a yin fada mutum guda. Shaidan dattijo ne da ya daɗe duniya, sadaka gogagge ne. Ka duk shekarun da za ka yaushe ka zo duniya, kuma gogagge ne, gwagwarmaya da kakan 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 kakanka tun duniya babu dan adam shi yake cikinta. Gaban shi aka yi dan adam ne, gaban shi aka yi mutum. Kaga ya hika goge, ya hika sanin duniyan nan, kuma shi Allah ya bashi ikon zagaye ta, ko ina ya sani cikinta. Kai kuma ina ka sani? Banda garin ku ba inda ka sani, banda ƙasar ku ba inda ka sani, ƙasar ku ma ba ko garin ku ma ba ko ina ka sani ba, to ungo ku ma ba ko ina ka sani ba. To saboda haka wada da shaidan dole sai an ƙara shiri. Da dole kullum babban shirin shine kai ta addu'a, kai ta roƙon Allah ya kare ka kawai. Babu wani abu da ya kai addu'a, kai ta ibada kuma kana roƙon Allah ya tsare ka, ya kare ka daga sharrin wannan. Allah ya kare mu daga sharrin shi.
Amin.
Wa fi qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, haka ma ya zo a cikin fadar manzo Allah alaihi salatu wassalam li Abdullahi ibn Abbas, ga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. Ya gulamu, manzo Allah ya ce kai wannan yaro, cewa da Abdullahi dan Abbas, inni u'allimuka kalimatin, lalle ni ina koyar da kai kalmomi. Inda Allah sallallahu alaihi sallama wato annabi ne mai kyakkyawan halaye, mai ɗabi'u masu kyau. Allah yana hudda da ƙananan yara, baya korarsu, yana jawo su zuwa ga jiki, yana koyar da su addinin musulunci. Kuma kaga ai ba ɗan shi ba ne, ƙanan shi ne. Da baban shi da baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ubansu guda, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Haka ne ko? Saboda haka ƙane ne gare shi, ɗiyan maza suke. Wannan ɗan gida Abbas ne, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan gida Abdullahi ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jawo shi, ya hira da shi, ya ce ya gulamu inni wa'allimuka kalimat, ka saurara, lalle ni zan koyar da kai wasu maganganu, ka riƙe, suna da muhimmanci a cikin rayuwa. Maganganu ne na sanin girman Allah subhanahu wataala, maganganu ne irin na kadaita Allah subhanahu wataala. Ihfazillah yahfazuk, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ma'ana ka riƙe addinin Allah subhanahu wataala, ka riƙe dokokin Allah, ka yi aiki da su, Allah subhanahu wataala zai ma kyakkyawan sakamako. Kamar yadda ka kiyaye kai ma Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah, ka kiyaye Allah subhanahu wataala, tajidhu, zaka samu Allah tijahaka, dabra da kai, kusa da kai, gefenka. Domin Allah dama yana nan kusa da kai. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah dama yana nan kusa da kai, ko ba haka ba? To saboda haka in ka kiyaye Allah subhanahu wataala, wannan kusa da kai din da Allah zai maka ta musamman ce, ta sakamakon ka kiyaye dokokin Allah, ka yi aiki da su. Dama Allah yana nan kusa da kai, amma akwai kuma kusa da kai ta musamman wanda ba kowa ke samun ta sai wanda ya bi Allah. Duk wanda ya bi Allah akwai wani tsaro na musamman. Dama Allah tsare da mu yake. Dama Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Mutum yana da mala'ikun da suke tsaron shi gaba gare shi da umarnin Allah subhanahu wataala, ba su bari wani abu ya taba shi. Wa inna alaikum lahafizin, lalle akwai masu tsaro a kanku. Kaga Allah ya sa a tsare mu, kuma Allah shi ke tsaron mu, su sa su ne kawai, amma mai tsaro na hakika shine wa? Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah na kusa da kai, amma kuma akwai kusanci na musamman da Allah zaka yana cewa wallahu ma'al muhsinin, inna Allah ma'al muhsinin, inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, inna Allah ma'as sabirin. Allah na tare da masu haƙuri, Allah na tare da muminai, Allah na tare da masu kyautatawa ko?
Yawwa, kaga wannan dama yana tare da kowa. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, dama Allah na tare da ku duk inda kuke. To akwai kuma wata tare wadda take ta musamman ce, ba kowa ke samun wannan gatan nata ba sai mai biyayya ga Allah. To shine Annabi alaihi salatu wassalam yake bayani cewa ihfazillah tajidhu tijahaka, ka kiyaye Allah zaka samu Allah kusa da kai. Ma'ana duk lokacin da ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, to Allah ta'ala in wata musiba ta zo maka wadda Allah ya kaddara, to zaka same ta da sauƙi, zaka yi ta da rangwame. Allah ta'ala zai sauƙaƙa ma ita, ba zai bar ta ta yi tsanani gare ka ba, sakamakon kana biyayya ga Allah subhanahu wataala. Kuma cikin taimakon Allah ne sai ma kai ta jin daɗinta, domin kai mi kai bawan Allah ne da ka yarda babu abin da zai samun ka a cikin rayuwa sai wanda Allah ya rubuta maka, ka yarda. To da haka abin na samuwa, mi za ka yi? Haka yi wannan hukunci ne na Allah. Wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu haƙuri, Allah ya ce ka masa albishir. Su wane ne masu haƙuri? Waɗanda in musiba ta zo suna cewa lalle mu na Allah ne, kuma lalle mu masu komawa ne zuwa ga Allah. Ana abu na zuwa kawai ka yanke hukunci cewa wannan abu ne daga Allah kawai. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Idza sa'alta fas'alillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai yaron nan, in za ka roƙo ka roƙi Allah. In za ka roƙi wani abu to ka roƙi Allah kawai, kar ka roƙi kowa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ka ce musu ina nan kusa, kuma ina amsa addu'a mai addu'a in ya kira ni. To da haka in za ka roƙo ka roƙi Allah. Was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah subhanahu wataala daga mi daga falalashi. Abinda ake nufi ka roƙi Allah abin da babu wanda ya isa ya maka shi sai Allah. Amma ba laifi ba ne ka roƙi mutum abin da ka san ya fi ƙarfin shi. Yawwa, ka yi roƙon mutum sutura, ka yi roƙon mutum abinci saboda yana iya baka, ka yi roƙon mutum kuɗi, ko ba haka ba? Ka yi roƙon mutum aiki, ce aiki kake nema ya baka, saboda mi yana iya baka aikin, ko nashi ko kuma ya sa a baka, dai yana iyawa. Amma wani abu wanda babu mai yin shi sai Allah, shi kadai ne baya da abokin tarayya a ciki, to ba a roƙon kowa in ba Allah ba. Kamar haihuwa, yawa, ba ka taya wurin wani mutum ka ce dan Allah, dan Allah likita ka bani haihuwa, dan Allah likita, ko ka je wurin ungozoma ka ce dan Allah ungozoma ki ba mata ta haihuwa, yau shekaran mu 10 mu samu haihuwa ba. Ba ita ke ba da ba, Allah ke badawa. Yawwa, ko kuma ka ce ma likita dan Allah likita ka kula da rayuwata ka in mutu, ina roƙonka, ko nawa na kashe ni dai ka in mutu ta rayuwa. Karɓar rashi ma likita wata rana mutuwa zai, ko ba haka ba? To tunda shi ma bai kare kanshi ba ya kare wani. To akwai abubuwa waɗanda ba a roƙon kowa sai Allah subhanahu wata'ala, saboda ba mai yin su sai Allah. Amma abubuwa waɗanda kowa ya san wani na iya yi, to ka iya tambaya, saboda ka san ya iya maka. To in za ka roƙo ka roƙi Allah, amma dai duk da haka nan cika imani, cika yaƙini da tawakkali ga Allah shine ka roƙi kowa. Manzo Allah ya ce ma sahabbai haka nan, kar ku roƙi kowa sai Allah. Sai dai kai sayyidina Abubakar in yana bisa raƙumin shi ko bisa dokin shi bulala ta faɗo ba sai ya sabko. In an yi magana ce manzo Allah ya ce kan mu roƙi kowa, ba ya cewa da Allah miƙo mana bulalan nan, sai ya sabko da kanshi ya ɗauki bulala ya koma bisa dokin. Ka ji aiki da cikawa. Abin wa abu ne da wani yana iya yi, dala miƙo mana bulala, to wannan ma suna ganin mi yawa, saboda imaninsu da tawakkalinsu da yaƙininsu ya kai ya kawo. Mu kuma namu da bai kai kawo ba, kaga ba mu saba ma Allah ba mu ma, to shi yasa ba za mu kai irin darajarsu ba, ko ba haka? Mu ma mun yi daidai, to amma daidan kala kala ce, hawa hawa ce. Yawwa, Yasa masu imani matsayinsu ba guda ba ne, abinda wani za iya wani ba ya iyawa. Kana iya yadda Abubakar ya ɗauki dukiya gaba ɗaya ba manzo Allah, ya koma ba ya da. Kuma kai ɗin da ka riƙe abinka baka ba da ba, saba ma Allah kai ba. Hawa hawa ne, gane yadda kake so kai. Allah ya samu dace.
Amin.
Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako kuma ka nemi taimako a wurin Allah subhanahu wataala. Shi ma dai wannan kamar wanda ya gabace shi, ba a neman taimako da kowa sai da Allah subhanahu wataala. Shi ma ana magana ne cikin abin da babu wanda yake yin shi sai Allah. Amma an ka roki mutum, ka nemi taimako wurin mutum akan abin da yana iyawa, baka saba ma Allah ba. Sai dai yaƙinin ka ba irin yaƙinin mutumin da yake tambaya kowa ba, yaki neman taimakon kowa ba sai na Allah, ba ku zama ɗaya ba. Wa'alam, ya ce ka sani ya kai wannan yaro, annal ummata, lalle al'umma, law ijtama'at, da za su haɗu kaf duniyar nan gaba ɗaya ta haɗu, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan sai sun amfane ka da wani abu, sai sun maida ka mai kuɗi, ko sai sun baka aikin yi, ko sai sun baka makami, sun baka matsayi, sun ɗaga ka, ka zama wata tsiya. Lam yanfa'uka, ba za su amfane ka bi shay'in da wani abu ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai dai da abin da Allah ta'ala ya rubuta maka. Sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi in abin alheri suka yi, in kuma na sharri ne Allah ya saka musu da sharri. Sun yi ƙoƙari sun kama ma, sun daga ka, amma hakika wa ya daga ka? Allah subhanahu wataala shine ya daga ka. Wa in ijtama'u, haka ma al'umma da za su tattaru gaba ɗaya, ala an yadurruka, abu su cutar da kai, bi shay'in, da wani abu, lam yadurruka, ba za su cutar da kai da komi ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai dai da wani abu wanda Allah ya riga ya rubuta maka shi. Yawa, ba mutane za su haɗu akan su hana ka wani abu, a ce kan wanda ya ɗauki abin shi ya baka, ba za su iya ba. In kaga sun yi haka nan, to dama Allah ya rubuta. Yawa, in Allah bai rubuta ba kuma sai kaga an samu saɓani, sai kaga wani cikinsu ya ce a ni gaskiya sai na bashi, domin me? Allah bai rubuto ya sha wannan wahalar ba. In kuma Allah ya rubuto, to shikenan fa, kowa sai ce gaskiya ai ta ganin laihin ba ku da kirki, wani dan uwanku ne kun bare cikin wahala, ai ta ganin laihi. Allah ya riga ya rubuto, ba yadda za a yi. Yawwa, saboda haka ba za ka iya cutar da mutum ba sai da abin da Allah ya riga ya rubuta mai cuta ce gare shi. Domin mi? Babu wanda ke cutarwa sai Allah. Mana babu wanda yake jarraba bawa da cuta da musiba da bala'i da takaici da rishi da fatara sai Allah subhanahu wataala. Mana dai yana cikin abubuwan da Allah ya riga ya kaddara mana kuma ya hukunta mu a cikin rayuwarmu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'atil aqlam, manzo Allah ya ce an doke alƙalumma waɗanda suka rubuta haka, wajaffati suhuf, kuma takardu sun bushe. Abinda aka rubuta cikin takardun tawada ta bushe, ma'ana abin ya tabbata haka abin yake. Duk abin da ake aje a dawo duk ba a hita daga nan, ana nan cikin wannan tsarin na Allah subhanahu wataala, babu wanda ya saita daga wannan tsarin. Saboda abin da kaga ya same ka na farin ciki Allah ne, da abin da kaga ya same ka na bakin ciki Allah ne. Abin da Allah yake maka, Allah yana ma ne don ya tunatar da kai girman shi, kuma ka girmama shi, ka tsaya ka bauta mashi. Kamar yadda Allah mun karanto nan karatun da ya gabata, ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir likai la tasaw ala ma fatakum wala tafrahu bima ataykum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah ta'ala ce babu wata musiba a doron ƙasa ko a cikin rayuwarku da za ta faru face tana cikin littafi gabanin Allah ya rubuta ta, gabanin Allah ya halicce ta. Kuma wannan abu ne mai rangwame da sauƙi wurin Allah.
Allah ya gaya muku ne likai la tasau ala ma fatakum, dan kan ku je ku yi ta bakin ciki akan abin da ya kauce maku ba ku samu ba. In ka nemi abu lokacin samun shi baka samu ba, Allah ya ce kakka yi bakin ciki. Me yasa? Saboda Allah bai rubuta ka same shi ba. To bakin ciki na me? Duk abin da kaga ka gwada baka samu ba, to ba rabanka ba ne. Wala tafrahu bima atakum. Allah ya ce kuma saboda kar ku je ku yi ta alfahari kuna kuri da abin da Allah ya baku. Shi ma abin da ka samun, me yasa ka same shi? Saboda Allah ya rubuta maka. To kakka je kana kuri kamar kai ka samu ma kanka, kai ka ba kanka. A Allah ya baka. Me ya kamata kai ka gode ma Allah? A cikin mutum 100 kana da duk su ba su da. Ashe kaga da ƙoƙari ke sa a samu, da kowa ya samu. Ko kuma ma kowa bai samu ba, to da yawa ba kai kadai za ka ɗaita da abun ba, ma zai ka kai kadai kake da abun, su ba su da. Me yasa ba su da? Saboda Allah bai rubuto musu samu ba. Kai kuma da Allah ya rubuto maka samu, ya kamata kai sai ka gode ma Allah, ka ci gaba da bauta ma Allah, ka ci gaba da ƙara yarda da imani da Allah subhanahu wataala wanda ya baka wannan abu. Allahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah ba ya san dukkan wani mai takama mai alfahari. To haka nan ba abin yake, Allah ya riga ya rubuta komi da komi, babu abin da ya rage ga dan adam banda kawai ya ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala. Wa fi qawlihi, haka ma cikin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala alqalam, lalle farkon abin da Allah ta'ala ya halitta shine alqalami. Fa qala, sai Allah ta'ala ya ce uktub. Fa qala lahu, Allah ya ce mashi uktub, ka rubuta. Fa qala, ya ce rabbi, ya Allah mahalici, wa madha aktubu, me zan rubutawa? Qala, ya ce uktub maqadira kulli shay'in, ka rubuta kaddara kowane abu, gwargwadon faruwar kowane abu, hatta ta koma sa'a, haka za a tsayawa har kiyama ta tsaya. Abinda ka rubuta din shi zai ta faruwa. Maqadir shine gwargwado, kowane abu gwargwadon yadda za ka yi shi. Hatta karatun nan gwargwadon yadda za mu yi. Wani lokaci mai minti 45, wani lokaci mai 50, wani lokaci mai awa 1, wani lokaci in ta yi daɗi ma sai an tsaida ni. Mai ta yi duk cikin minute, cikin gwargwada abin da Allah ya rubuta mana. Wata rana kuma makadiri sai kaga Allah ta'ala ya kawo wani abu ba ma a karatun. Ko ba haka ba? Yawa. Ko a yi ruwa, ko kuma hadari ya baki kirin lokacin karatun, duka Allah ya rubuto to ran nan ba za a yi ba. A da wanda ya leko yana bakin shagon shi ko yana bakin wurin aikin shi ko yana gida, ya ga gari ya yi ɗim, to ya san ba yiwa a yi karatu. Wani lokaci kuma sai tahiya ta kama ni mai karatun, ko kuma rashin lafiya. Duk abin da za a yi Allah ya riga ya rubuta, ba a wuce nan wurin, nan za a tsayawa. Da Allah ya ce ma alƙalami ka rubuta gwargwadon komi, gwargwadon zaman da za mu yi nan, da irin zaman da za mu yi, da irin kallon da za mu yi, da irin tunanin da za mu yi wurin karatun, duka ba ka wucewa kuma ba ka ja baya daga abin da alƙalamin da Allah ya ce ya rubuta ya rubuta, nan za ka tsayawa. Da wani zai zo ya gyangyaɗi, ko ba haka ba? Da wani tunani da zaka ana karatun kana can kana tunanin, ko kana tunanin shinkafa, ko kana tunanin masara, ko kana tunanin shagon ka yanzu can ana can koya ake ciki, kiliyan sun zo ba kana. Haka dai duk abin da za ka yi, duk rayuwarka kaf ɗinta, ƙarama ko babba, ‘yar kaɗan ko mai yawa, duk rubuce take. To da ka Allah ta'ala shi kare ne abin bauta, shi ne alhayyul ladhi la yamut, rayayen da ba ya mutuwa. Kuma gumaka suna nan suna ta mutuwa. Kwanakin nan nake ganin ƙasar Indiya ana ta zuba gumaka cikin teku. Allahn da ake kuka ana roƙon shi shine zaka an ɗauka an tilla cikin. Me yasa? Saboda an yi sabo.
Ko irin wani a ɗan cikin ladabi a ɗan sake shi haka a hankali, tilla shi ake haka. Me yasa? Saboda ga sabo can an kera. A wannan rishin hankali ya kai inda ya kai. To shi Allah ta'ala yana nan yadda yake. Musibu da walalu da cututtuka da duk wasu aibubuka ba su samun Allah. Yana nan yadda yake tun bai yi mu ba, kuma haka sai mun kare rayuwar mai yana nan yadda yake. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ta'ala yana nan yadda yake haka yake. Kai ne ke canzawa, shi Allah baya canzawa, domin shi mahalicci ne, kai kuma halitta ka kai, don haka za ka canza. Kana ɗan ƙararrami ka zan babba, kuma haka za ka dukawa ka koma ƙaramin, kuma wata rana a rasa ka. Shi kuma Allah yana nan, alhayyul ladhi la yamut. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Ka dogara da Allah wanda bai mutuwa. Allah ya kara mana imani. Wa fi qawlihi, haka ma cikin maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ihtajja Adam wa Musa. Annabi Adam da Adam Musa sun yi jayayya. Qala Musa li ya Adam, sai Annabi Musa ya ce kai Adam, anta abuna, kai ne wato babanmu, khayyabtana, kai ne ka sanya mu cikin wannan yanayin da muke ciki, wa akhrajtana min aljanna, kuma kai ka fitar da mu daga aljanna, mana kai sanadin ita mu daga aljanna. Wa qala Adam, sai Adam ya ce anta Musa, kai Musa, istafaka Allah bi kalami, Allah ya zaɓe ka ya fifita ka da zancen shi, kamar yadda Allah ya ce qala ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atatuka kun min ash-shakirin. To Allah subhanahu wataala ya zaɓe ka da maganar shi. Wa khatta laka at-taurata, kuma Allah ya rubuta maka at-taura bi yadihi, da hannun shi wanda ya dace da shi. Talumuni ala amrin qaddarahu Allah alayya, kai zaka zo kana zargi na akan abin da Allah ya riga ya rubuta mani, qabla an yakhluqani, tun kafin Allah ya halicce ni, bi 40 aman, da shekaru 40. Ka zo kana abin da ya faru tsakanina da abin nan Iblis, rubutu ne, kaddara ce ta Allah, kuma ka zo kana zargina da ita, wanda an riga tun kayan a halicce ni da shekaru 40 aka rubuta mana wannan abin. Fa hajja Adamu Musa, sai annabi Adam ya kada Annabi Musa. Muna ganewa ko? Ma'ana mahallin shari shine mi qabla an yakhluqani bi 40 aman. Allah ya riga ya kaddara mana abin da ya faru tsakanina da shedan tun gabanin ya halicce ni da shekaru 40. Haka kenan da abin da yake faruwa kaddara ce ta Allah subhanahu wataala. Wa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ba yana nuna mutum ya wato ya abin nan ya kafa hujja da kaddara ba. Yawwa, kafa hujja da kaddara wurin sabon Allah ba da kyau. Allah ya nuna cewa hujja ce ta mi, hujja arna ce. Yawwa, saboda haka a nan shi annabi Adam ba shi ya kafa hujjar ba. Sakamakon Annabi Musa ya ce anta abuna khayyabtana wa akhrajtana min aljanna, mawari kenan. Shi kuma ya ce ai wannan abu ne da Allah ya rubuta mana. Yawwa, kuna ganewa? Ba wai shi annabi Adam ne ke kafa hujja da kanshi ba, ya gaya ma Annabi Musa abin da ya faru Allah ne ya rubuta shi. Yawa, ba so kai tun dabarin ka ce yawwa ka zanki kafa hujja da kaddaran Allah, Allah ya rubuta ma hallaka shi yasa ka hallaka. A'a, kana iya gyaruwa. Amma wani abu ne da ya riga ya wuce. Kuma wannan labarai ne irin na gaiba waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Wa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, haka ma cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi tarifil iman, a cikin bayani na imani. An tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa kutubi, da littattafansa, wa rusuli, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, kuma ka ba da gaskiya da kaddaran Allah subhanahu wata'ala da kuma mi kaddaran Allah dadinta da wahalarta. Wa bi qawli sallallahu alaihi wasallam, haka ma cikin maganar manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku tai ku yi aiki, kowa abin sauƙaƙewa ne ga abin da Allah ya halicce shi saboda shi. Ku kaga kenan lima khuliqa lahu, dama Allah ta'ala ya halicci abin da zaka yi, kuma Allah ya sauƙaƙe ma abin da zaka yi kenan. Ma'ana duk kaddara ce ta Allah. Wa fi qawlihi, kuma haka ma ya zo a cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innan nazra, lalle bakance, la yaruddu alqada'a ko la yaruddu qada'an, baya mai da hukunci na Allah subhanahu wataala. Ma'ana abin da kai bakancen shi, kai alwashin in ka samu kaza, to ba zai mai da kaddaran Allah subhanahu wataala. Kaga manzo Allah ya faɗi mi? Ya faɗi kaddara, ya ce la yaruddu qada'an, baya mai da, ma'ana baya ta da hukuncin Allah subhanahu wataala. Wa fi qawli sallallahu alaihi wasallam li Abdullah bin Qais, haka ma a cikin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Abdullah dan Qais, ya ce ya Abdullah ibn Qais, ya kai Abdullah dan Qais, ala uallimuka kalimatan hiya min kunuzil janna, shin kana so in baka labarin wata kalma in sanar da kai ita, wadda kalma din daga taska aljanna take, daga mangaza ce ta aljanna, daga wurin ajiya ne na aljanna. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan kalma ce, wato zikiri ne wanda yana cikin mangazoji, wuraren ajiyan arzikin aljanna. Kaji, ma'ana kalma ce mai girma da ya kamata ta zanki gudana a cikin bakunanmu. Yawwa, duk lokacin da wani abu ya tada maka hankali, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Duk lokacin da wani abu kaga zai gagara ka karasa yadda zaka, to ce la haula wala quwwata illa billah. Zikiri ne mai ƙarfi, kana cewa dama ni ba ni da wani azanci kuma ba ni da wani ƙarfi sai Allah ya kama mani. Wa fi qawli, haka ma cikin magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, liman qala ma sha Allah wa shi'ta, ga wanda ya ce manzo Allah, Allah ya so kuma kai ma ka so. Manzo Allah ya ce qul ma sha Allahu wahda, ka ce Allah kadai, ka ce abin da Allah ya so shi kadai kawai, kakka hada ni da Allah. Domin nan ba wurin da ake hada ni da Allah, ana hada Allah da manzo Allah, amma wuraren da Allah da manzon shi suka ce a hada su, kamar wurin Muhammadur Rasulullah, yawo, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kamar Rasulullahi manzan wa, kaga an hada su wuri guda ɗaya. Amma wurin da manzo Allah ya mana faɗa ya tsawace mai ce kan mu hada shi da Allah, to kan mu hada shi. Hada shi da Allah wurin rishin ladabi ne, rishin sanin matsayin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kamar nan wurin. Na uku, imanu mi'atil malayin, imanin ɗaruruwan miliyoyi, min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ulama, daga malamai, wa hukama, da masu hikima, wa salihina, da mutanen ƙwarai, wa ghairihim, da ma waninsu, imanin su bi qada'illahi wa qadarihi, da hukuncin Allah da kaddaran Allah, wa hikmatihi wa mashiyati, da hikimar Allah da kuma mashiya ta Allah. Imanin su da haka ya tabbatar mana da cewa akwai kaddara, akwai hukunci. Wa anna kulla shay'in sabaqa bihi ilmu, cewa kowane abu to ilimin Allah ya riga ya gabata da shi. To abin da kaga yana faruwa, to Allah ya riga ya san shi. Domin Allah ya ce qad ahata bi kulli shay'in ilma, Allah ya zagaye sani da komi. Inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masani ne game da komi. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Inna Allah indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya riga ya san komai, da abin da kaga yana gudana to yana gudana ne da ilimin Allah. Muna ganewa ko? Wa jara bihi qadaru, kuma kaddaran Allah subhanahu wataala ta gudana da wannan abu. Wa annahu la yakunu fi mulkihi illa ma yuridu. Duk mutane, malamai da masu hikima da salihai da ma sauransu, duk sun yarda da cewa Babu abin da ke faruwa cikin mulkin Allah sai abin da Allah yake so, sai abin da Allah ya nufa ya faru, shi yasa yake faruwa. Sabanin mulkin wanda ba Allah ba. Mulkin wanda ba Allah ba, abubuwa da yawa ke faruwa ba da son shi ba, ba haka yake so ba, amma ya za yi? Saboda shi ma yana rayuwa ne ƙarƙashin mulkin Allah. Saboda abin da Allah ya hukunta shi za ya faruwa a cikin mulkin shi. Amma shi na Allah to babu abin da ke faruwa cikin mulkin shi sai abin da Allah ya ga dama. Wa anna ma sha'a kana, kuma mutane gaba ɗaya sun yi imani da cewa duk abin da Allah ya so sai ya kasance. Wa ma lam yasha lam yakun, abin da Allah ta'ala bai so ba ba ya kasancewa. Wa anna alqalama jara, cewa lalle alkalami ya gudana bi maqadiri kulli shay'in, da kaddarorin dukkan komi, ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin alkiyama. To saboda haka wannan su ne dalilai waɗanda aka cirato daga Alkur'ani da kuma ingantattun hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke tabbatar mana da cewa Allah ya hukunta komi kuma Allah ya kaddara komi. Babu abin da rage gare mu sai mu yarda da haka, kuma rayuwarmu ta gudana akan haka. Ba yardar ta baki ba, a rayuwarmu ta gudana akan haka. Duk lokacin da muka samu abu, mu san cewa kaddara ce ta Allah. Duk lokacin da muka rasa abu, mu san cewa kaddara ce ta Allah. Amma wannan bai hana mu zan kijin zahi garin mu, saboda mi mu 'yan adam ne. Yau mu zan kijin zahi, zuciyarmu na bugawa sakamakon raɗaɗin zahin abu. Amma kuma a zahiri, a can cikin zuciya ma mun yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala wato shi ya hukunta wannan, kuma mun yi imani da cewa ba yadda za a yi, babu wurin kaucewa, la malja wa la manja min Allah la ilai, ba mafaka, ba wurin gudu daga Allah sai dai wurin Allah din. To firru ila Allah, ku gudu ku tsira zuwa ga Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ni daga Allah subhanahu wataala mai gargaɗi ne a gare ku, kuma ina bayyana gargaɗin ku. Saboda an gudu wurin Allah za a tsira. Allah subhanahu wataala ya sa mu tsira. Allah subhanahu wataala ya kara mana imani da kaddara shi da hukuncin shi. Allah ta'ala ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Waɗanda suke baran addu'o'i, Allah ta'ala ka san su, Allah ka biya musu bukatunsu. Duk muna cikin su, Allah ka biya mana bukatunmu. Waɗanda suke kuka da zubar da hawayensu, Allah subhanahu wataala ka shafe musu hawayensu. Abinda suke nema wurinka Allah ka fi ƙarfin shi ya Allah, Allah ka ba su ya Allah. Allah ka ba su abin da suke so ya Allah. Na lafiya ne, na haihuwa ne, na ƙarin aure ne, na auren ne, na kuɗi ne, na kasuwa ne, na zaman lafiya, na kwanciya hankali ne, na ci gaba ne a cikin rayuwa. Allah subhanahu wataala duk ka fi ƙarfin wannan, Allah ka ba su ya Allah. Allah ka tausaya mana ya Allah, ka mana ƙarshen wahala gaba ɗaya ya Allah. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci ya Allah. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando. Allah ka ba mu aiki mai albarka. Allah ka raba mu da yunwa da talauci ya Allah. Allah ka ba mu arziki da wadata. Allah subhanahu wataala ka kara mana haɗin kai tsakanin mu ya Allah. Ka ba ƙasashen mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wata hayaniya da ke faruwa a cikin ƙasashen mu, Allah kawo ƙarshen ta ya Allah. Shugabannin mu Allah ka kara musu gaskiya da riƙon amana. Allah ka sa duk abin da za su yi, za su yi ne domin talakawan su ya Allah. Allah ka kara musu kishin talakawan su ya Allah. Ka kara musu kishin addinin su da al'ummar su ya Allah. Dukkan abin da za su yi domin ya zamanto cuta da bala'i ga talakawa, Allah ka hana su yi shi ya Allah. Allah ka musanya musu da abin da zai zamanto alheri ga talakawan su ya Allah. Allah muna roƙonka ya Allah, waɗanda suke tsaron ƙasar nan tamu ya Allah ka tsare su ma ya Allah. Allah ka kare su ya Allah. Kuma Allah ka kara musu gaskiya da riƙon amana. Allah subhanahu wataala ka hana shedan yaudare su ya Allah. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah kara musu. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gida aljanna. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke, Allah ka saka musu da alkhairi, ka biya musu bukatun su ya Allah. Allah ka kara mu rayuwarsu da arzikin su da iyalansu da kasuwancin su albarka ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.